رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
Alamul khalqi da alamul amri. To alamul khalqi shine wanda ake iya gani, alamul amri ko ba a iya ganin shi, sai dai sanin shi na wurin Allah subhanahu wata'ala. Yace alamul khalqi shine abun da ya bayyana, shine abun da Allah ya halitta daga wani abu na asali. Shi ko alamul amri shine abun da yake ɓoye ko ka ce gaibi, abun da Allah ya fara ba daga wani abu ba, shine alamul amri. To daga nan aka samu alamul arwahi. Yace shi alamul khalqi wal amr kana ya ce alamul ghaibi wa shahada, ko alamul dunya wal akhirah, ko alamul hissi wal ma'ana, ko al-zahir wal batin, ko al-khalq wal amr. Yace duka waɗannan sunaye ne, ma'anar su iri guda, abin da ya bambanta shine haruffa. Yace ya zo ga hadisi, maza Allah ya ce awwalu ma khalaqa Allahu ruhi, farkon abin da Allah ya halitta shine ruhi. Hada huwa sahih, wannan shine ingantaccen magana. Awwalu ma awjadahu Allah, farkon abin da Allah ya samar, huwa ruhu Muhammadin, shine ruhin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa minhu, daga ruhin manzo Allah ne, aujada jami'a ma aujada, Allah ya samar da duk abin da ya samar. Ga hadisi ya zo, laulaka, in ji hadisin kudusi, Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan ka ba, ma khalaqtu shay'an, da ban halicci komai ba. Yace khalaqtuka min ajli, na halicce ka dan ni, wa khalaqtul khalqa min ajlika, na halitta halitta dan kai. Shine mai waƙa ke cewa Allah ya yi ka dan shi, ya yi mu dan darajar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine wani wawa ya ce wai wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da za ka ce an yi halitta dan Annabi Muhammadu, ga ayar Qur'ani illa liya'budun. Sai ya bayyana da jahilci shi bai ma san inda aka nufa ba, bai san maganar da aka yi ba. Wa hadisu, kuma an samu hadisi da manzo Allah ya ce anna min Allah, ni na samu daga Allah, wal mu'minuna minni, mu'minai sun samu daga gare ni. Wannan mutum Ibrahim radiyallahu ta'ala ne ce haza adabun, wannan ladabi ne daga manzon Allah zuwa ga Allah. Walakin sai dai al-mu'minuna wa ghayruhum kulluhum minhu sallallahu alaihi wasallam. Mu'minai da wanda ba su ba dukkan su sun samu ne daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Warada fi ahadith asma'un kulluha ta'ni hadha ruh. Ga hadisai da dama an samu sunaye daban-daban, amma dukan suna bin da wannan ruhi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa a wani hadisi ne kuma Abu Dawud da Ahmad duk sun rawaito daga Ubadah ibn Samit, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farko abin da Allah halitta shine alƙalami. Sai ya ce mashi rubuta, rubuta abin da za a yi da abin da an kai tun daga farko har zuwa ƙarshe. To sai ya rubuta, ta rubutu, ya ta rubutu, ya rubuta duk abin da zai gudana tun daga lokacin har abada. Kuma haka yake. To alƙalamin nan, nan an ce mishi alƙalami, amma dai wa huwa ruhu, shi ne ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Awwalu ma khalaqahu Allah, a wani hadisi ya ce farko abin da Allah halitta aljauharatu, shine jauhara ad-durratul bayda. In ka ji ana magana ad-durratul bayda, Ana nufin ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi ya ce awwalu ma khalaqa Allahu malaku kurubiya, mala'ikan kurubin ko nau'in wannan alam, to su ne farko abin da Allah ya halitta. To malaku karubin ɗin nan manzon Allah ne ruhin shi sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma ya ce awwalu ma khalaqa Allahu al-aql, farko abin da Allah ya halitta shine hankali. Al'aqalun nan shine ruhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wato dai da kaji an ce farko abin da Allah ya halitta, to ko da me aka ambace shi ana nufin ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa khalaqtu khalqan min nuri fa ta'arraftu ilayhi bi arifi. To shine wannan awwal ma khalaqa Allah ruhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce kullu hadha arju ila hadha ruh, duka waɗannan sunaye suna koma zuwa ga ruhi alladhi huwa ruhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine ruhin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa min ruhi Muhammadin, daga ruhi Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, aujada Allahu kullama aujada, Allah ya samar da dukkan abin da ya samar. Ƙala Allah ya faɗa fi haƙƙi Adam, cikin haƙƙin Adam ya ce ni khaliqun basharan min ɗin, ni zan halicci mutum daga ƙasa kwaɓaɓɓa. Fa iza sawaituhu, ina daidaita halitta ta, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi ruhi na. To ruhi na ruhin Ubangiji huwa ruhu Muhammadin, shine ruhi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga da gare shi ne aka samu Annabi Adamu. Wa qala fi haqqina, muku cikin haƙƙin mu sai ya ce na annahu khalaqa Adama, ya halicci Adam min sulalatin min ɗin, daga ƙasa kwababba. Wa auladuhu, ya halicci 'ya'yan shi min nutfatin, daga mani. Thumma sawwahu, sai daidaita Adamu, wa nafakha fihi ruha, ya busa ruhi na Annabi Muhammadu a cikin shi sallallahu alaihi wasallam. Waladu Adam, ‘ya'yan Adamu lamma khuliqu, da aka halicce su min nutfatin, daga maniyi, to nafakha fihim ruha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya busa masu hasken Annabi Muhammadu na ruhin shi sallallahu alaihi wasallam. Ko nufikha fihi ruhu Muhammadin, ce lamma khuliqu nufikha fihi ruhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya faɗa fi haƙƙi Isa, cikin haƙƙi Annabi Isa, ya ce wa nafakhana fiha aw wa nafakhana fihi min ruhina. Ita Maryam uwa Isa, sai Jibril ya bayyana gare ta basharan sawiya, sai ya busa mata ruhin Ubangiji. To ruhin nan to shine ruhu Muhammadin, ruhin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hadha alladhi nafakha fi Maryam, wannan ruhin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine abin da Jibrila ya busa wa Maryam. Fa awjada Isa, sai ya samar da Isa alaihi salatu wassalam. Wa huwa ruhu alladhi nufikha fi Jibril, shi kan shi Jibril hasken ruhin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine aka busa mashi, shi yasa har ya zamo da rayuwa. Falihada, saboda haka al'ashiya'u kulluha, abubuwa ga baki ɗaya, ko al'ashiya'u kullan, duk abubuwa, waje da an samar da su ne bi nuri Muhammadin, da hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ruhu Muhammadin, ruhin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amrun, ba halitta ba ne, al'amari ne. Laysa min al-khalqi, bai cikin halitta, inna ma huwa min alamil amri, shina daga alamul amri, abin da yake gaibi ne, Allah kai ɗai ya san menene shi. Falamma kana ruhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, to da ruhin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zamo huwa alladhi nufikha fi Adam, shine aka busa cikin Adamu, hatta wujida Adam, har aka samu Adamu. Ba dan ruhin da aka samu shi Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, da ba a samun shi Adamu din. Ashe kaga hasken nan shi a Adamu, Kuma hasken nan ka ce shi ne asalin Adamu, duk ɗaya ne. In ka ce shi ne asali ne, ka hangi yanzu kenan ga Adamu ya samu. Don ka ce kuma shi ne Adamu, ai ruhin nan shi ai shi, inda ba ruhin nan da babu shi. To tun daga haske ne wannan da aka busa ma Annabi Adamu, shi yasa an ka samu Adamu. To a uban mutum wanda ya samar da shi, wa ya samar da Adamu? Ruhin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan shi ya uban Adamu, ba Adamu uba ne ba a wajen ruhi, amma a wajen jiki dan dan Adamu ne, a wajen ruhi uban Adamu ne. Kuntu nabiyyan alifan bi nubuwati wa Adamu bainal ma'i wa tin. Fa Adamu, kaga Adamu Abul bashar, sha uban mutane, uban Muhammadu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Abul arwah, shine uban rayuka duka, har ruhin Adamu manzo Allah shine uban, shine asalin shi. Wa ilaihi yushiru hadisu, gare shi ne hadisi ne yake nuna Adam faman dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamati. Adamu da wanda ba shi ba duka suna ƙarƙashin tuta ta gobe kiyama. Wasu ila anir ruh, an tambayi manzo Allah maganar ruhi sallallahu alaihi wasallam, faqala ya ce manzilatu min mala'ikati, masauki ko matsayin ruhi ga mala'iku, kamar zilatil mala'ika min aljinn wal insi, kamar matsayin mala'iku ne a wajen aljannu da mutane. Al mala'ikatu yuhituna bil jinni wal insi, mala'iku suna kewaye da aljannu da mutane. Wa ruhu alladhi huwa ruhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakaza bin nisbati ila al mala'ika. Ruhi wanda muke magana, wanda shi ne ruhi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka yake shi ma kewaye yake da mala'iku. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu, lokaci ko ranar da ruhi zai tsayu, wal mala'ika da mala'iku. Kaga kenan yana kewaye da mala'iku waɗanda ake kewaye da aljannu da mutane. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu, mala'iku da ruhu suna sauka a daren Lailatul Qadri. Sayati fi suratul Qadri, cikakken bayani zai zo a suratul Qadri. Zalika ruhu, shi ar-ruhin nan alamun, wata halitta ce, muhitun bil mala'ika, wadda ake waye da mala'iku. Kama annal mala'ika tuhitu bina, kamar yadda yake mala'iku suna kewaye da mu. To wannan ruhi da muke magana ba, wa huwa al-haqiqatul muhammadiyya, shine haƙiƙa ta muhammadiyya, wadda da gare ta ne aka samu komi, har da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan da aka haifa a Makka, ya yi hijira zuwa Madina, ya yi yaƙin Badar da Uhudu, to shi ma ya samu ne daga wannan haƙiƙa muhammadiyya. In baka gane ba, ba musu za ka yi ba, sai ka tambayi wanda sun ka sani a yi maka bayani. Ya za a ce Muhammadu, ruhu Muhammadin shine asalin Adamu, kuma a ce Annabi Muhammadu da aka aiko su da shi ya samu daga alhaƙiƙa muhammadiyya? In kai tambaya sai a maka bayani, in kana da rabo ka gane, abin rabo ne. Wa yasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. Allah ya ce suna tambaye ka maganar ruhi, ce musu ba ku iya gane abin da an ruhi, saboda ruhi al'amari ne na Allah, Allah ɗaya san shi. Ko yanzu naka ruhi na aro, in an ce sai ka yi bayanin yadda yake, ba da za ka yi bayanin yadda ruhin ka yake, kuma har ma ka haƙura ba ka ma binciken shi wai mi an rai, sai dai ka ji mutum na cewa to mutum na wasa da rayuwa ta, ai dole in kare raina. To za ka kare ranka abin da baka san inda yake ba. To ka haƙura ba ka ma bincike, balle binciken ruhu Muhammadu sallallahu, balle binciken Allah, kawai dai kai imani. Lamma kana hadha ruhu huwa aslul mawjudati, yayin da wannan ruhi ya zama shine asalin halitta, in kuma ka ɗauki huwa takidi, lamma kana hadha ruhu huwa, sai ka ce asalal mawjudati kenan, huwa ya zama takidi, sai ka yi ma asala ya zama labarin kana. Lamma kana hadha ruhu huwa asalal mawjudati, wa hadha ruhu, shi kuma wannan ruhi da yake shine asalin halitta duka, shi ruhi ya zama min hadaratillahi tabaraka wa ta'ala, ya samu ne daga hadara ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Lihaza tajidul insana ruhahu wa nafsahu fi harbin da'iman. Dan haka da nafsu da ruhu da aka cusa suka zama su an mutum, shi nafsu ya koma ga jiki wanda an kai da ƙasa, shi kuma ruhu dama haske ne kamar na mala'iku. To kuma an saƙa su, an ce su zauna kurin, kada wani ya cuci wani, to sai ya zama suna cikin haɗa madawwami. Shi nafsu jiki abin da ya kaso ya koma ga asali ne ƙasa, sai dai a tafki a lalace, da ka ci ka sai hamma, sai idon ka su lumsashe, sai bacci, sai a kwanta. Shi ko ruhi yana ƙoƙarin shauƙi zuwa ga halaran mala'iku, halaran tsarki, ya koma inda ya to, don shi ba abin da ya kaso illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ita kuma nafsu da jiki ba abin da suka so illa lalacewa da komawa ƙasa. Da haka wannan ya ja, wannan ya jawo ƙasa, wannan ya ja sama, wannan ya jawo ƙasa. Duk wanda ya rinjaye wani, to shi zai zama shi ka mulki, shi ake bi. Annafsu, ita annafsu albadanu jiki, aljasadu shi jiki, min hada turab, daga wannan ƙasa aka gina shi, aka ɗebo shi. Wala yuhibbu illa ruju'a ilayhi, ba abin da ya kaso illa ya koma ga ƙasa asali ne. Kaga ko tsayuwa da kana tsaye sai ka tsugunna, daga nan sai ka kai zanni sosai ka bai kawa, ya an baka kwanta za kai kwana. To jiki kenan. Shi kuma ruhi haka yake so ne a ta sallah, a ta ibada, ko ba ajin komi, a zanna a ta tunane na Allah subhanahu wataala, saboda yana shauƙi inda ya tura halar Allah subhanahu wataala. Wala yuhibbu, bai son komi illa rujua ilayhi. War ruhu, shi ko ruhi, min tilka alhadratil muqaddasa, ya samu ne daga halarar nan mai tsarki ta Allah subhanahu wata'ala. Wala yuridu illa rujua ilaiha, baya son komi sai komawa zuwa ga asali ne, zuwa ga halarar Allah mai tsarki. Fa ya tahara bani, sai su dinga yaƙi da'iman da wame. Idza galabar ruhu ala nafsi, in ruhi ya rinjayi nafsu, ya rinjayi jiki, raja al'abdu, sai ba ya kuma ila hadrati maulahu tabaraka wa ta'ala, zuwa ga hadar Allah Tabaraka wa ta'ala. Komi yake ruhi dai rai ne na tare da Allah, ba shi rabuwa da Allah, ba ka kira saba ma Allah. Ko za galabatin nafsu raja asfala safili, yanko jiki ya rinjaye ruhi shine nafsu, to sai ya koma mafi kaskasta, mafi kaskasta kaskastacci. Wal insanu fihi ruhani, to shi kan shi ruhi, mutum na da ruhi guda biyu, ruhun hayawani wa ruhun insani. Akwai ruhi na dabba, akwai ruhi na mutuntaka. Hazar ruhul insani, wannan ruhi na mutuntaka, bihi tamayyaza Ibnu adam an gairi min hayawanat, da shi ne ɗan adamu, shi ne mutum, ya bambanta da abin da ba shi ba cikin dabbobi. Qultu lakum fi tafsir, cikin tafsiri da ya wuce na ce muku, fi tafsir, cikin tafsirin wannan aya, shawal mauta ya ba'asuhumullah. A wannan aya na ce muku innal jasada bila ruhin mayyita, shi jiki in babu ruhi ciki ne ya zama matacce. Sai a ɗauki jikin nan tun bai lalace ba a je a yi gina a ruhi. Waje sadun bi ruhin wala aqlin majnunun, to ya ka samu ruhi ya shiga cikin jiki, to amma kuma shi ruhin bai tare da hankali, to ya zamo mahaukaci. Wa za kana bihi aqalun wa laysa bihi ma'rifa, ya aka samu ga jiki ga ruhi ga hankali amma babu ma'arifa cikin hankalin nan, haza aqalun dha'i'un, wannan hankali ya zama tozartacce, lam yuntafa bihi, ba za a amfani da shi ba. Komi kaifin hankali in ba sanin Allah cikin shi, to gwamma dabba da shi, ba abin da za a yi da shi. Wai za kana ma'arifatun, idan ku akwai ma'arifa, hasalal murad, abun nuhi ya samu, ga jiki ga ruhi ga hankali ga sanin Allah, sai a samu kamala. Takunul ma'arifa, ma'arifa sai ta ta zamo kenan ruhan lil aqali, ita an ruhin hankali. Wal aqalu, shi kuma hankali, Ruhan lirruhi, ya zama shi an ruhin ruhin ka na mutuntaka. Wa ruhu ruhan lil jasadi, shi kuma ruhi wannan shine ruhi ga jiki. Fala hada, to akan wannan al-insanu indahu ruhun hayawaniyun wa ruhun insaniyun. Kenan mutum na da ruhi na dabbantaka, yana da kuma ruhi na mutuntaka. In shi'ta qulta, in kuma ka so ka ce yana da nafsun wa ruhun, akwai nafsu akwai ruhu tare da shi. Tajid alfarqa bainahuma fi ayati zumar, kana samun bambanci tsakanin nafsu da ruhu ayatu zumari da ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yana karɓar rayuka lokacin mutuwarta, wadda bata mutu ba ku sai a karɓe ta cikin kwana, sai a karɓi ruhi guda, sai a bar ruhi guda. Al-insanu fihi, mutum ya mutu. Wa nafsu idza tuwfiyat nama al-insan lam yamut. Nafsu guda ko in ta mutu to sai mutum ya bacci, amma ba mutuwa zai ba, zai tashi. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ka karɓar rai lokacin mutuwarta. Hadha ar-ruhul haqiqi, to wannan wanda in ya mutu Allah ya karɓi rai za a mutu ne, to shine ruhi na haƙiƙa. Wallati lam tamut, can da ya ce wadda ko bata mutu ba, ya tawaffaha aidan, sai Allah ya karɓi ranta fi manamiha lokacin baccinta. Bal insanu, mutum, ruhuhu bihi yatanaffas wa yataharrak, ruhin shi da shi yaka numfashi, da shi yaka motsi. Yatanaffas wa yataharrak ma dama fihi ruhu, za ka ga yana numfashi yana motsi da akwai ruhi ciki ne. Wa nafsuhu biha yumayyizu wa yudriku, yakunu lahu hissun. Rai ne wanda yaka tantance abubuwa da shi kuma yana riska abubuwa da shi, to shi ne wanda motsi yake zamowa da shi, da shi zai yi motsi, da shi zai ji, da shi zai iya magana, da shi zai iya komi. Fali hada, saboda haka nan, idza nama, in yi bacci, matat nafsuhu allati hiya ruhul hayawani, da ya yi bacci sai ruhi ne wanda yake shine na dabbantaka ta yi zamowa ta mai rai, to sai haga ya in yi bacci to wannan ruhin ya mutu. Na'am, in ta mutu fayabqa, sai ya wanzu mutaharrikan, shina motsi, wa huwa na'imun, yana bacci. Wa yabqa, amma zai wanzu mutanaffisan, shina numfashi, wa huwa na'imun, yana bacci. Li'anna ruhal haqiqiyya mawjudu, saboda ruhi na haƙiƙa yana nan, wancan na alhaiwani shine ya mutu, kuma kaga zai dawo. Shi ko wancan in an karrabu ya mutu bai dawowa sai tashin kiyama. Shi ma ba mutuwa ya kai ba, komawa ya kai wurin Ubangiji subhanahu wataala. In ya rabu da jiki bai lalace ba, sai ya cikin mala'iku har ya kai illiyina. In ya lalace kuma sai ya ƙasa har ya kai can asfalar safilina. Wa idza akhadha Allahu hadha ruha, in Allah ya karɓi wannan ruhi, bi an amatahu, shine ya kashe shi, ya raba shi da jiki, ya buka jiki sai wanzu la harakata lahu, bai da motsi, wala nafasa, ba numfashi, wala hissa, ba jin komi, wala shay'a, ba komi. Saboda mi? Mata, ya mutu. Almautu mautani, mutuwa iri biyu ce. Mautun huwa nawmu faqat, akwai mutuwar da yake bacci ne kawai. Wa mautun huwa al-mautul haqiqi, akwai mutuwa wanda an mutuwa ta gaske ta ƙarshe, shine wanda in ya rabu da jiki bai dawowa sai gobe kiyama. Idza suliba hadarul hayawani, in aka cire mashi wannan ruhi na hayawani, ya kunu na'iman, sai ya zama mai bacci. Wa idza suliba ruhul haqiqi yakunu mayyitan, amma in an cire mashi ruhi na haƙiƙa to ya koma matacce shi jiki kenan. Qulin ruhu, ce musu, ar-ruhu min amri rabbi, al'amarin Ubangiji na ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku komai ba daga ilimi ba sai abu dan kaɗan. Wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayka thumma la tajidu laka bihi alaina wakila. An dawo magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wala in shi'na, Da mun so Wala in shi'na, da mun so, lanadhhabanna, da mun tafi, billazi auhayna ilayka, da abin da muka aiko maka na wahayi. Alqur'ani shine Qur'ani, bi anna huwa min as-sudur wal masahif, sai mu shahe shi da kirazza da kuma cikin takaddu. Summa la tajidu, sannan baka samun wakila, wani wakili laka gare ka, bihi da Qur'ani, alaina gare mu. Ba za ka samu wanda zai hana mu yi haka nan ba, ko kuma wanda zai kiyaye maka Alqur'ani. Illa rahmatan min rabbika inna fadlahu kana alayka kabira. Illa lakin, sai dai abqainahu, mun wanzar da shi ay Alqur'an, mun wanzar da Qur'ani rahmatan min rabbika, dan rahama daga Ubangijinka. Inna fadlahu, fadla Allah, kana ya zamo kabiran alayka, mai girma gare ka. Haisu anzalahu alayka, sanda ya saukar da Qur'ani gare ka, wa a'takal maqamal mahmuda, kuma ya baka makami abin yabo da godiya ga kowa, shine ran tashin kiyama mukamin ceto. Wa gaira zalika, ya baka abin da ba haka ba. Qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha al-qur'ani la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Qul, ce masu, la in ijtama'at al-insu wal jinnu, in dukkan mutane da aljanu sun ka haɗu, ala an yatu bi mithli hadha al-qur'ani, akan su zo da irin wannan Qur'ani, fil fasahati wal balagati, a cikin fasaha da balaga, la yatuna bi mislihi, ba su iya zuwa da kamashi, walau kana ba'dhum, ko da sashi su ya zamo zahiran li ba'din, mataimaki ga sashi, ai mu'inan, mai taimako ne. Nazala, wannan aya ta sauka raddan ala qaulihim, raddi ga zancen kafirai suka ce a to Qur'ani wani wuya gare shi, law nasha'u la qulna misla hadha, ai da mun so mu ma da mun faɗi kamar Alqur'ani, a ba mu ga dama ba ne. Amma sun yadda a yaƙi, a kashe su, a kwashe 'ya'yansu da matansu a bautar, duk wai ba su ga damar yin magana ba ne. Alƙur'ani, Ƙur'ani mu'jizun, mu'jiza ne, shine mai gajiyar da halitta ga baki ɗaya. Wa ijazuhu, ijazin shi, gajiyar da halitta ta ba su iya zuwa da kamata, fi fasahatihi wa balagatihi, yana cikin fasaha shi da balaga shi. Ajazal arab, Larabawa sun kasa an yatu bi misli hadal Qur'an, da kamar wannan Qur'ani, fil fasahati wal balagati, a cikin fasaha da balaga. Ka kusan Balarabe, in ka ɗauko abu gashi ka ce, kamar misali a ɗauko dinari, ka ce mashi in ya yabe shi za ka ba shi shi, yana maka baiti 1000 na yabon shi da faɗin abubuwan da aka gare masu unguwanni. In ya yi ka ba shi, sai ka sake ɗauko wani dinari ka ce in ka zarge shi ka aibanta shi na baka shi, kuma sai ya baiti 1000 na zargi da aibanta wannan dinari, kuma babu ƙarya ko guda ciki, saboda fasaha da balaga. To amma duk da haka aka ce ku yi Ƙur'ani ko da sura 10, kai ko da sura guda ku yi, in kun yi to kun yi gaskiya, kun kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ai ba mu ga dama ba ne, da mun ga dama da mun yi. To Allah ya ce to in kun ce shi ya Ƙur'ani, ai Balarabe ne irin ku, kuma ku zo ku yi. Sun ka kasa, amma wai ba su ga dama ba. A ijazi ne wanda yake duk halitta ba za su iya kamar Ƙur'ani ba. Kana alim min ulama Amurka yu'aridu hadha, shi yana musun wannan magana cewa Ƙur'ani mu'jiza ne ba mai iya yin shi. Ya kula yana cewa almuslimuna ya'taqiduna, su musulmi suna itikadin annal Qur'ana mu'jiz, Qur'ani mu'jiza ne mai gajiyar da halitta, la yaqdiru ahadun an yati bi mithli alquran, wai ga ganin musulmi ba wanda zai iya yi ya zo da kamar Alqur'ani. Hal qalu hadha haqqan indahum am qalu faqad ta'assuban lidinihim?
Shi ne ka tambaya wani abokin shi, shin wai wannan magana ko suka faɗin ta, shin gaskiya ne, sun yarda da haka, ko kuwa ta'assubi ne? Ta'assubi mutum ya riƙe abu ya san ba gaskiya ba ne, amma dan dai ta'assubanci sai ya riƙe wannan gigigi. Qala lahu wahidun, sai wani abokin shi ya ce na'am, alqur'anu mu'jiz, a haka yake, qur'ani mu'jiza ne, ba mai iya yin kamar shi. Qala lahu, ya ce kaifa taqulu alqur'anu mu'jiz, ya zaka ce alqur'ani mu'jiza ne, ba mai iya yin shi? Ana fil fasahati wal balagati kaza wa anta kaza. Yace kai ka san ni ko wane ne wurin fasaha da balaga, ni akaza, ni akaza, ni akaza, da haka yin qur'ani ba aiki ba ne garan. Wa anta kaza, kai ma na san ka ba kyalle kake wurin fasaha da balaga, ko kai kaso kana iya yin qur'ani. Wa kana yadrusu ma'ahu an-nahwa wal arabiyyata wa kulli shay. Shi ba American nan ya zama yana karatun nahawu da larabci, ilimin arabiya da komai da komai tare da wannan bawan Allah. Ya ce ka sani na san ka, irin fasaha da balaga da Allah ya ba mu, ko kai ko ni ko irin kowa ma na yin Qur'ani. Qala lahu na'am, ya ce to na ji, na ji, ka san an ce inda ba ƙasa aka gadama kokuwa. Ya ce to na ji, ta'ala zo, la'allana nasma'u shay'an mithla alquran. Tunda ya san Allah ya ce ba iya, to ba iyawa, to wanda ya ce mai baka, ya ce to zo ni da kai yanzu mai haɗin gwiwa mu yi alƙur'ani, la'alla ni da kai za mu iya wani abu na alƙur'ani ko bai kama da ƙur'ani. Ya ce mu fara mu gani. Kaga jahannama, ita jahannamu hazihi khalqun azimun, halitta ce mai girma, min azami ma khalaqa Allah Tabaraka wa ta'ala, tana daga mafi girman abin da Allah ya halitta ga baki ɗaya. Saboda girmanta, lokacin taron tashin kiyama Allah zai ce a je a zo da jahannama. To in aka je aka ce mata Allah na kiranki, subhanallah, sai tsoro ya kama ta, sai ta koma kamar ɗan kwaikwayon kare. Amma duk da haka ba zuwa za ta yi ba cikin girma da arziki don tsoron to mi tema Allah, mi Allah zai mata. Ta koma kamar kwaikwayon kare, amma sai an sa mata sarƙa 70,000, sannan kowace sarƙa sai an ba mala'ika 70,000 ya riƙa, suka kokuwa kawo ta wurin masha. Ya isa a gane girman jahannama. Sai a ce wannan menene, a buga shi kamar ɗan kwaikwayon kare, amma ya buwayi mala'ika 70,000 so 70,000. Sai a ce jahannama ce, aka ce mata Allah na kira. To zuwa da take, duk da take riƙen nan, saboda Ubangiji ya ce kin gani ga halitta na halicce su, na hore su, sun ƙibi na, sun zo duniya sun yi son zuciya. To wannan abu sai ta yunƙura da ta zuwa ta haɗa mutane gaba ɗaya. Sai a ce mata ke ko ba daidai ba ne, akwai masoya Annabi Muhammadu ciki sallallahu alaihi wasallam. To wannan arzikin masu imani da a ciki, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ne aka riƙe ta, tana zabura ta watsar da su, su koma su kamo ta, har sai tukun an cire muminai tukun, sannan sai a bata dama ta koma wurinta, sai a ɗauka a kai mata cikin girma da arziki. Allah ya kiyaye mu. To ya ce jahannama wata halitta ce daga mafi girman abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. Hayya nasib jahannam fi sa'atiha wa azmatiha. Ci zo ni da kai mu yi ƙoƙari mu sifanta jahannama wurin yalwata da girmanta, mu faɗi wata magana wadda za a fahimci girman jahannama da yalwata da irin abin da take cikin wata kusa. Faƙalar Amurki, sai ba Amerika ya ce na'am, bari in fara. Yawwa, a rubuta jahannama khalqun khalaqahu Allahu min azamil makhluqati tasa'u kaza wa kaza wa kaza. Yace to yayi, ya ce ito, amma dai bari ka gani ko ana iya cewa jahannam azimun kaza wa kaza. Yace a to wanga ma dai bai yi ba. Ya koma ya kawo wata, ya ce bai yi ba, shi da kai ne. Ya koma ya kawo wata, ya tsaye tagumi, ya tunani, ya faɗi wata, shi da kai ne ya ce ba ta yi ba. Ja'a bi kasir min ibarat, sai ya zo da ibarori da yawa, ko wacce shi da kai ne shi ai ba ta yi ba.
Qala lahu, sai abokin magana shi, to yanzu mu aje maganar fasaha kada balagarka. Unzur ma qala Allah Tabaraka wa ta'ala, zo ka dibi maganar da Allah ya kan sifanta jahannama. Ce yawma yaqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Kaga ko jin dina hal min mazid, sai a kwaso halitta, a kwaso, a kwaso, a zuba mata. Allah ce kin cika, ce hal min mazid. Sai a koma a kwaso, a kwaso, a kwaso, a zuba, a zuba, a loda. Allah ce kin cika, ta ce hal min mazid. Ya koma ya kwaso hal min, sai ya ɗauki ƙawata ya aza, sai ta ƙat, ƙat, ƙat. Ta Allah na cika, na cika, na cika. Za ta wawace ga baki ɗaya. Sai ya ce o to lalle Qur'ani mu'jiz, ba mai iya waga magana. Dan cewa kawai taqulu hal min mazid ya gwada maka wata halitta ce mai mugun ban tsoro da hirgita, kuma Allah ɗaya san iyakar girmanta da bala'inta. Tunda an zo an zuba, an zuba, tana da hal min mazidin, hal min mazidin, hal min mazidin. Duk abin da za a zuba hal min mazidin. Yanzu ko wuta da ka ƙyasta ta, son ta kai ta ƙona abin da a sama, ta ƙona duniya duk gaba ɗaya. In dai ka batta karan ashana sai ya ƙona duniya ga baki ɗaya. To haka sai a zo a yi mata dubara, a kakkange, a kakkange, sai a kunna, sai a kawo kwano a zuba, a zuba mai ko ruwa, a kawo nama. Tana ƙoƙarin ta ƙone ruwan, ta ƙone naman, ta ƙone kwanon, ta hito da yani, sai a maza maza a ɗoki, sai a ɗauko ruwa a kashe ta. To haka hal min mazidin kenan, har abada wuta ta ba ta ƙoshi, hal min mazid, hal min mazid. Na ce to bi kacce ba irin wannan ibara wurin nuna girma da ban tsoro da hirgita na ita jahannama? Ƙala, sai ba Amerika ya ce sadaqatun, alqur'anu mu'jiz. Ya ce gaskiya kun yi gaskiya, Qur'ani mai gajiyar da halitta ne, ba mai iya zuwa da Qur'ani in ba Allah ba. La yaqdiru ahadun an yuqariba alqur'an, ba wani mutum wanda zai iya kusa ma da alqur'ani, ba ma ya Qur'ani ko irin shi ba. Abaru kulla ibaratin wa ma qarabu hal min mazidin faqat. Yace duk ibarar da za a dan shi ma balaraben taya shi yayi, sai ya ce to ko mu ce kaza, ya diba shi ta wannan bai yi ba, bari dai a ce kaza, ce a wani su da kanshi ya biye mishi. Ya ce duka ibara sun yi amma ba su kusanci ma'ana hal min mazidin ba faqat. Allah ya ce la ya tuna bi mislihi walau, halitta ba sai zuwa da kamar Qur'ani ko da sashen ya zama mataimaki ga sashi. Ta hadda awwalan, da farko ya ƙalubalanci Larabawa bil Qur'ani kullihi, da su zo da Qur'ani duka baki ɗaya. Suka ce ai Qur'ani kai kai abunka. Ya ce to ai da sauƙi, balarabe ne irin ku kuma Laraba ne irin shi, ku zo da Qur'ani naku sai mu tabbatar da cewa ba ni na aiko shi ba. Sun ka kasa. Wasaniyar karo na biyu ce bi ashirin suwarin, su kawo sura 10 a bas saura. Sun ka kasa. Wasalisan na uku bi suratin min mithli, su kawo sura irin shi, ko irin kamar qul huwallahu ahad, ko ina ina ko tabbata aya ne ko a take ko aya guda su kawo. Wa ajazu an zalika, sun ka kasa. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. Allah ya ce ولقد صرفنا للناس, hakika mun bayyana ma mutane fi hadal qur'ana, wannan Qur'ani, min kulli masalin, kowane irin misali wanda yake ya kamata su fahimta su ba da gaskiya. Fa aba akasarun nasi, sai mafi yawan mutanen Makka suka ƙi, illa kufura, sai dai juhuda lil haqqi, musun gaskiya, sun ka ba da gaskiya da Allah. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Wa qalu, kuma suka ce lan nu'mina laka, mu ba za mu yi imani da kai ba, hatta tufajjira lana yanbu'a min al-ardi, sai ka bubbuga mana da idanun ruwa daga ƙasa. Atau ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sun zo wurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu lahu, suka tufajjira lana yanbu'a min al-ardi yanba minhu al-ma, ka bubbuga mana da idanun ruwa daga ƙasar mu ta Sahara, ya zama ruwa na bubbuga daga ƙasa, mu yi gadina, mu yi ni'ima.
Mu samu ruwa, mu samu dukkan abubuwan jin daɗi na tsirrai da sauransu. In ko ba haka nan fito ba mu ba da gaskiya. Kaga wani dubara salau a ciki nan. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin wa tufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Ko ko kai ya zama kana da gona ka shikka dabinai da inabi, ka jawo ruwa ka bubbugar da su, ka gudanar da su tsakankanin itacen da ke cikin gonar gadinarka, shine wanda tsakankaninta, khilala tsakankaninta, ka bubbugar da ruwa tafjiran bubbugawa. Aw tusqita sama, ko ko in baka iyawa to ka gwabcike sama ta faɗo muna, kama za'amta, kamar yadda ka riya, alaina gare mu kisafan yanki guda, sama ta gwabcike ta faɗo ta halaka mu. In baka iyawa, aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabilan, ko ka tahi ka taho da Allah da mala'iku jama'a jama'a, kabila ai muqabalatan, mu gansu wa iyana, mu gansu gani na ido, fa narahum, ka tai ka taho da Allah. To kaga wannan magana ce ta kai matuƙa cikin kafirci. To amma sai ga ko muna irin wannan maganar, hau sama ka faɗo, ana cewa haka nan, hau sama ka faɗo, ko ko tai ka taho da Allah. Kuma mutum musulmi ne wai tai ka taho da Allah, ko ko tai ka faɗa ma Allah, ko annabi a gida ne sallallahu alaihi wasallam ban zuwa, ko aljanna ya karabo, duk maganganun na kafirci sai a kula. Shi ridda ko baka san kayi ba kayi ridda, shi awuyanta. To kaga dai magana ce ta kafirai, kuma su ma sun kure a dakar kafirci. Kaji inda an ka fara ko kaza ko to ƙarshe dai auta ce billahi wal mala'ikati kabila. Haka su ma ba su doki Allah na nan tare da su ba, ko ka tai ka taho da Allah. To mai cewa ko ka hau sama ka faɗo ya aza nan babu Allah. To Allah na jin kana ganin ka, kuma na cikakken iko akan ka ce wai a tai a faɗo mishi, to sai an faɗa ma Allah? Ai ba sai an faɗa ma Allah ba, yana jin ko ba dan kamuwa ya shi ba ƙyale ka dai. Allah yumhil wa la yuhmil, yana jinkirtawa amma bai watsar da abu ya taɓa tune. Allah shi yafe muna. Aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqi fis sama'i walan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Aw yakuna laka baytun min zukhrufin, ko ko mu ganka da gida na zinari, aw tarqa fis sama'i bisullamin, ko ko ka samo tsani ka tattaka ka hau sama ka shige can wurin Allah. Amma kuma ka sani ko fa ka tafi sama ka shige wurin Allah, walan nu'mina liruqiyyika law raqaita, ba mu amince ma hawanka zuwa sama inda Allah yake. Kaga ashe mai cewa Allah na sama al'arshi, ashe ba wani abu da bai ille kawai maganar kahirci ce yake da wata ibara daban. Tunda cewa ka zo da tsane ka hau sama, ai kenan sai an ce sama aka iske Allah. Shehi ka cewa da Allah sama yake, in za a ba mu kashi akan ya sauko an gama ba mu kashi, in dai sai ya kinkimta sannan ya sauko ya zo ya cece mu. Kamin ya kankamta kayan da yake ɗauke da su ya sauko an gama abin da aka yi. To kaga cewa ka hau sama da tsane, to ba su kai da ka cewa kai malami ne, Allah na can sama al'arshi yana motsi ƙiƙiƙir, wato baka yi mushrikin Makka ba. Suka ce ko ka hau sama da tsani, ba mu amince ma hawan da ka yi hatta tunazzila alaina kitaban fihi tasdiquka, sai ka saukan mana da littafi daga Allah, kuma ciki ne akwai magana gaskata ka a ciki. Shi Allah in ka hau sama inda ka faɗa mai mun ƙiyarda, shi rubuto takarda daga ni Allah, la haula wala quwwata illa billah, daga ni Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga Shaibatu, zuwa ga wani, in wannan a gaba, kuma daga ni Allah tabaraka zuwa ga Abu Jahal ibn Hisham, ni ku tabbatar da cewa Annabi Muhammadu ɗin nan ni na aiko shi, manzo na ne. Kuma kowa sai an mai takarda, ba ta wani ba ta isa wani. A kuma Allah ya rubuto sunansu, daga ni Allah zuwa ga Abu Jahali, ka gaskata Annabi Muhammadu, ni na aiko shi. Wai sannan Allah ya ce subhanallah, to halan so wata tsiya ne.
Me suka cikin halitta balle a ce sai Allah ya rubuto takarda da gare zuwa ga Abu Jahal ko Shaibatu ko wani? Ya ce sai ka sako da littahi daga Allah kuma ya zama cikin shi akwai gaskata ka, naqra'uhu, kuma mu karanta shi da kanmu. Qalu hadha lirrasuli, sun waɗi wannan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul lahum, ce masu inji Allah, subhanallah, mamaki ya isa, yin tsarki ya tabbata ga Allah, ta'ajjubun. Hal kuntu, ka ce masu shin wai ni kun aza na zamo ne wani abu? Ni ba kowa nake ba illa basharar rasulan, sai mutum manzo kamar sauran manzanni. To haka cewa ni mutum ne sai ce rasulan. To kai zama manzon, in dai kai ɗaya ke da annabi ya ce, Allah ya ce hal kuntu illa basharan, sai a tsaya nan. A to a cika rasulan. Suna cewa in hitsari banza ne kaza ta yi mu gani. Kai ka yi ƙoƙari ka zamo rasula annabi Muhammadu, kenan ka zamo kafiri. Duk mai cewa manzo Allah mutum ne kamata yi, magana ce ta kafirci. Tunda in dai har kai mutum ne kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to me kake da Qur'ani ne da ya kawo ma? Me kake da hadisi ne har ka san ingantacce, ka san da bai inganta ba? Kuma maganan nan tashi da sauran labarin shi, shi ya abincinka, shi ya abin shanka, shi ya tufafinka, shi ya wurin zamanka, shi ya mota shiga, dan shi aka mutunta ka cewa kai masanin shari'a ne ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma kun bai da girma gare ka dan ɗaya baka da mutunci, ka ce manzon Allah ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. To kai ba ka tara maganganun babanka a yi ta karatu ka ba Alkur'ani koko sai ka tara tatsuniyar mahaifiyarka ko mahaifinka ka ce ku aje Qur'ani ni ma ganawa. Sannan maganar sallah shi ya kawo maka sallah, ka bar tashi kai taka, tai ka anso taka. Kuma Allah nan shi ya ce maka akwai Allah. To tunda mutum ne irin kai bai da daraja, ka bar nashi Allah ka tai kai naka. Shi yasa wata rana aka ce mu zo talabijin mai program na farkon tariyar Ramadan, sai na ɗauki maganar Malam Nasiru Samrawi, sai na ce ai wannan da aka ce za mu taimi program da shi, ai ba addinin mu guda ba. Ba addinin mu guda ba? Ce wallahi ba addinin mu guda ba, wallahi ni musulmi ne, amma Allah mu da nashi ba guda ba ne, saboda ni Allah na ko ina akwai shi, shi ko nashi Allah sama al'arshi kawai yake. Kaga kenan ranka ya daɗe ba Allah guda muka bautawa ba, nashi can ɗaya yake, naku ko ina akwai shi. Sannan wanda ya kawo mana musulunci sunansu an Muhammadu, Muhammadu, an ba Muhammadu guda ba ne. Nawa Muhammadun da ya kawo mani alaihi salatu wassalam ya hi dukkan halitta ga baki ɗaya. Mai magana ya ce ya hi ni, ya hi uwata, ya hi ubana, ya hi uban wani kowane ne. To shi ko nashi Muhammadu ɗan agajin nan ma ya hi shi. Haka ya ce, ya ce ɗan agajin nan ya fi amfani bisa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan zai sauke mun kaya a mota, zai ɗora mun kaya. To shi nashi Muhammadu ba kowa ba ne, ɗan agaji ma ya hi shi amfani. Ni ko nawa ya fi uwata, ya fi ubana. Da ka ga ba annabin mu guda ba, da haka ba addinin mu guda da shi ba. Ya ce to Allah malam ka ban magana wani ce wallahi ya gaskiya ta kenan, ba addinin mu guda da shi, da haka ban zuwa da shi ga talabijin mai magana addini. To addini na ko nashi ban san nashi ba, bai san nau ba. To in zo mu zanna ya huɗu suka ga addini na in yi shiru a ce ya kada ni, in ne magana a ce dama malamai faɗa suke da hasada da juna. Da haka wallahi ban zo. A ce amma ka je ka ɗauko Kirista ya zo, na san da Kirista ne, ya san na san Kirista ne, wallahi zan magana da shi gaban talabijin. Aka zo yayye kuma Allah ya jarrabe shi sai ya natsar da ni in zo mu yi, wallahi na ƙiya. Da aka zo aka canza wani, an zo an yi lacca lahiya lau za a gama, sai ya shirya wani yo tambaya dangane ga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sai ya saki jiki zai ɓatanci, sai shi manajan talabijin ya maza ya ce a tsunki ittisal ɗin a sa waƙa yabon Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To da haka cewa hal kuntu illa basharan ba hujja bace na ka rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba hujja bace. Ai ya ce rasula, wa ma Muhammadu illa rasulun. To da haka nan kai ka zama manzo mana. Allah ya kiyaye mu. Yace subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na. Hal kuntu, halan na zama wani abu ne? Ban zama komi ba illa basharan, sai mutum, rasulan, manzo, Kasa'ir rusul, kamar sauran manzanni. Walam yakunu yatuna bi ayatin illa bi idhnillah. Duka annabawa ba su zuwa da aya ta mu'jiza sai da izinin Allah. Qala lahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallama: laysa alayya hadha, innama ana, laysa alayya hadha, ana rasulun faqat uballighu ma ursiltu bihi, wal ityanu bil ayati laysa alayya, laysa alayya shay'un min hadha. Manzo Allah ya ce masu sallallahu alaihi wasallam, kawo wata mu'jiza da wata ayar da ka sa ku wai ku ba da gaskiya ba dole ba ne gare ni, ba aiki na ba ne, ni manzo ne kawai daga Allah, ina iya maku da manzancin da an ka aiko ni da shi. Zuwa da ayoyi da mu'jizozi ba aiki na ba ne, wannan abu ne na Allah. In ya so ya kawo mu'jiza sai ya kawo, in bai so kuma wannan tsakanin ku da shi, babu rana. Qalu, kafirai na Makka suka ce: atina bi kitabin, in kana so mu ba da gaskiya ka samo tsani, ko ba tsanin da za a taka daga nan a tai sama, sai ka tafi shekara 500 ta haske sannan ka cimma sama. Kuma sai ka tafi shekara 500 ta haske ka yanka wace kabarin ita sama kai sama ta biyu. To wani tsani za a sa wanda zai kai har al'arshi har zuwa ina ya tai wurin Allah an so musu takarda, wai wasiƙa daga Allah zuwa gare su. Ka zo mana da littafi wanda Allah ya rubuta tabaraka wa ta'ala, misali a ce minallahi tabaraka wa ta'ala ila Shaibata, ila Utubata, ila Abi Jahl ibn Hisham, ila fulani, ila fulani. Ba takarda guda ba, a'a, kowa a yi mai takarda ta daga Allah. Kuma jahilai da ba su iya ko karatun ba, tun da ƙasar jahilai ce. Abin da za a rubuta daga Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga wani: inna Muhammadan haza rasulun min indi. Wannan Muhammadu ko a gani manzo ne daga ni na aiko shi. A rasulu sallallahu alaihi wasallama ya qul lahum, sai manzo Allah ya ce musu: ana rasulun faqat. Kaga wato ba ma sai an kawo takidi ba, ba sai an tada haƙarƙari ba, ana rasulun shikenan, ni manzo ne. Wato wajibi ne ya zama ‘yan hankalinku na gare ku, ku gano cewa ni manzo ne na Allah, ba sai an ji daɗi ba. Da kawai ce hal kuntu illa basharar rasulan, babu wani takidi a ciki. Ce ana rasulun faqat, ar-rasulu laysa alaihi illa an yuballigha risalata faqat, ba wani aiki da ya wajaba ga manzo illa ya yi da manzanci kawai. Wa ma baqiya ala Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da ya saura ko a ba da gaskiya ko ka a bayar, wannan ga Allah yake, laysa alayka hudahum ko. Wallahu yamna'uhu min al-ityan bi hadhihi al-ayati ilmuhu ta'ala bi annahum la yu'minun. To me yasa Allah bai kawo mu'jiza ba tun da yana iya kawowa? Shi ne ba abin da ya hana Allah ya kawo illa sanin Allah ta'ala cewa ko an kawo mu'jiza ba za su ba da gaskiya ba. Wa idza lam yu'minu yuhlakun, kuma in sun ki ba da gaskiya za a halaka su. Wa iza uhliku lam yatimma amru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa iza halaku, in suka halaka ko aka halaka su, kenan lamarin Annabi Muhammadu bai cika ba sallallahu alaihi wasallam. To son ya cika shi yasa sai an ka ce to ayar ba a kawowa, da haka dan sai an ga dama ko ba a ga dama ba. Alhamdulillah. Muna godiya ga waɗanda ke ɗaukar nauyin sa tafsirinmu a kafafen watsa labarai, rediyo, talabijin da kuma social media. Suna nan da yawa. Alhamdulillahi, ga sunan da NTA da Al'umma da me sunan sabon nan? Thunder Blower da kuma da sauran wane ne wannan guda? Abdullahi da Abdullahi Ambato da Gamji TV da ina. To Allah ya saka da alkhairi. Shugaba Alhaji Dauda Lawal Dare ya ɗauki nauyin NTA da kuma wannan sabuwar media wanda Thunder Blowers yanzu aka turo su, ya ɗauki nauyi har guda biyu shi Dauda Lawal Dare. Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka kuma Alhaji Nuru Isa Rara shi ma ya ci gaba da ɗaukar nauyin sa shi a FM radio. Haka shugaban Internal Revenue Ya ci gaba da ɗaukar nauyin sa shi a Gamji TV. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan saƙon daga Al-Mu'assasa Al-Balarabiya ta hidima ga zawiyar Shehu Muhammadu Balarabe Gusau. Sunayen waɗanda suka ba da gudunmuwar azumi na wannan shekara kashi na farko, akwai Alƙali Mansur Shaban shugaba, ya ba da taimakon 20,000, Dr. Nuru ya ba da 20,000, Hadi Ibrahim Khalifa 10,000, Muniru Malam Usman 10,000, da Yabu Lawali Gumba 5,000, Hafiz Lawan Zurmi 5,000, Bashiru Ahmad Maradun 3,000, Nuruddin Abdullahi Galadima 20,000, Naziru Suleiman 10,000, Hassan Ismail ɗakin injin 2,000, Saminu Talhatu 10,000, Dr. Nuru Aliyu Jafar 30,000, Naziru Malam Sani Shemori 50,000, Sanusi Abdulrahman 10,000 Khalifa, Murtala Tukur na shugaba 2,000, Kamalu Tukur, Tukur Sakatare 10,000, Alarama Ibrahim Ibrahim 5,000, Sa'idu ya Umada 3,000, Ibrahim Dr. Atiku 3,000, da Yabu Zakiru 2,000, Fatahu Aminu Mai Flowers 5,000, da Yabu Ibrahim 5,000, Bashiru Sani Umar Shemor 10,000, Yasir Muhammad 5,000, Ahmadu Malam Sani Shemori a madadin Ibrahim na Alhaji Habibu Shehu Muhammad Balarabe, Allah ya ji ƙanshi, amin, 5,000. Abdulmalik Abdullahi 10,000, Hafizu Hadi Shehu Ali Mai Kanti 5,000, Mustapha Aminu Abin Zaɓi 5,000, Ibrahim Abdulrahman Ibrahim 5,000, Alhaji Attahiru Ahmad 100,000, Rabi'u Dalhatu 10,000, Bashir Kabiru Ahmad 10,000, Alhaji Habibu Shehu Muhammad Balarabe 200,000. Ban ji kabbara ba. Ga Alhaji Ɗahiru ya ba da 100,000, Habibu 200,000, ya ga akon 10 ana ci da almajirai. Adamu Dr. Atiku da shi da abokinsa Adamu 5,000, abokinsa 15,000, 20,000 kenan. Abdulsalam Sha'ban 5,000. Baba Nasiru Shehu Balarabe 10,000. Modibo Malam Aminu Marafa 40,000. Jimla 680,000. Gudunmuwar da ba kuɗi ba, Alhaji Lawali Sa'adu Mai Taya gas drum ɗaya, Alhaji Sani Ibrahim Baffa biredi 250 kullum kullum, kuma ana iya raba shi ga mutum uku, duk kuma sun sun samu abinci. A hukumar kula da makarantun Alkur'ani ƙarƙashin Dr. Atiku Shehu Balarabe, shinkafa da gero, shinkafa buhu 5, gero buhu 6. Na farko an ba da su buhu wannan 15, wannan 15. To amma da yake ba gida guda da almajirai ba, don haka ba za a ce a tule su nan ba kawai. Sauran gidajen malamai ana ɗan ɗiba gwargwado inda za a ba da buhu guda ko buhu biyu ko rabi da rabi, a dai samu duk almajirai su samu. To amma a nan cikin nan mu'assasa an ba su buhu 10, biyar shinkafa, shidda, 11 kenan, na gero. Kuma in dai an canye su za mu ƙara su kamar su, in ma an canye za mu ƙara kamar su insha Allah.
Allahu akbar.
Amma gwamna ne ya ba, Alhaji Bello Matawalle shi ya ba da shi, ba ni na sayen su ba gaskiya. To ya gaskiya ya daɗi. Malam Abubakar Abi ya ba da kunu bokiti uku kullum kullum, kuma bokitin babba ba ɗan ƙarami ba, ka san bokiti suna tara. Alhaji Sanusi Bala Sarkin Dawaki Mai Tuta, abinci take away 113 kullum, wato na abincin mutum 110 kullum, kuma ko ba azumi ba yana ci da almajiranmu da kuma wasu ɗalibai wasu wurare. Allah saka da alkhairi. Alaran Masani Ayuba Sako, kunu bokiti uku shi ma kullum ne ko. Alhaji Ɗahirun Hasiya ya ba da gas drum ɗaya.
A yau ɗin nan.
Al'umma TV da Kabiru, sakataren gwamnati ka ɗauka.
Al'umma TV, shi sakataren gwamnati shi yake ɗaukar nauyin sa shi tafsirin mu dawa kuma. Madalla. Haka kuma a maganar ba da sadakar tufafi ko kyautar tufafi, akwai waɗanda yake ya kamata a ce an waɗi sunayensu irin shi.
Gobe za a kawo.
To, amma akwai tufafi na bayarwa tun yau ma a baya ko?
Eh, wai sunayen an fara ansa waɗanda na
An fara ansa. To, wanda zai iya bayarwa akwai shi shugaba Malam Alkali Mansur Da Baba Nasiru da dai sauransu.
Baba Nasiru.
Bara da Malam Abi ya ansa an kace da su Malam Ashabu ko. Madalla, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara hore muna, Allah Ubangiji ya ƙara mu shehi karama da shi da mataimaka ne waɗanda suka tafi da waɗanda an bakin ƙofa da Allah Ubangiji ya saka mu shehi da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.